Wannan ɓangaren na biyu za mu tashi inda malam ya ce muna fa in qulta ma hukmu ma yaf'alu an-nasu fi shahr rabi'il awwali fi yawm al-mawlid aw yawm as-sabi'i min al-mawlid min ijtima'i an-nas lidh-dhikri wa at-ta'am alladhi ya'maluna bi dhalik. Kaga cewa fa in qulta, sai an ga fa in qultu, ta'un bin nasbi, fataha aka ta'un ba don masu irin nusa da a nuna ta'un fataha take ba don ma kuskure da rubutu. Kaga ya ce fa in qultu, sai ya zama yanzu kenan shi mujaddadi yana cewa in na ce, ba haka ake nufi. Fa in qulta, in ka ce, anta kai da kake tambaya. To haka ta'un da fataha ba da damma ba, damma kuskure ne. Fa in qulta ma hukumu ma yaf'alu, abin da ma yaf'alu nasu fi shahri rabi'il awwal fi yawmil mawlid. Idan ka ce menene hukuncin abin da mutane suke aikatawa a cikin watan Rabi'ul Awwal fi yawmil maulid, a ranar maulidi, ma'ana ranar da an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ta zagayo, aw yawmin sabi'i min al-mawlid, ko kuma rana ta bakwai ga ranar haihuwar annabi, ko rana ta bakwai daga ranar haihuwar annabi. Tunda kaga maulidi wasu suna yi daidai ranar 12 ɗin ga watan Rabi'ul Awwal, kamin nan ba su yi, kuma bayan nan ba su yi. To amma wasu kuma suna ƙare shi yasa malaka ma in an samu ƙarin sati guda sama da wannan rana, ranar 12 abin nan a watan Rabi'ul Awwal, ranar maulidi, ma'ana ranar haihuwar annabi, in ta zagayo. To da ya ce aw yawm sabi min al-maulid, ko kuma rana ta bakwai daga ranar da an ka haifi annabi. Yau 12 watan Rabi'ul Awwal misali, to sai ya zama ba a yi ba sai kuma rana ta bakwai, ma'ana abin nan an yi kenan tun kamin ranar 12, an yi kenan tun kamin ranar 12, an yi a rana ta bakwai. Ya ce tun ka tambaye ni me ya hukuncin wannan abin da ake yi da masu yi ranar 12 ga wata da masu yi ranar 7 ga wata, sai ya ce min ijtima'in nasi li zikiri, na taruwar da mutane suke yi domin zikiri, wa ta'amin ladhi ya'maluna li dhalik, da kuma abincin da suke aikatawa, ma'ana da abincin da ake dahuwa, li zalika, domin wannan ranar abin nan, domin zagayowar ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ka wannan magana mun da ke wannan. Qultu, ya ce to in ka tambaye ni, ni ko qultu, sai in ce maka ga amsa ke: innahu bid'atun makruhatun in khala an kulli ma'siyah. Innahu, maulidin da ake yi ranar 12 ga watan Rabiul Awwal ko kuma ranar 7 daga ranar haihuwar annabi, kaga kenan ko a ƙara sati guda sama ko kuma a yi shi tun 7 ga wata. Ya ce to wannan abin da ake a taro a yi ta zikiri sannan a dafa abinci, ya ce to wannan bid'a ce abin kyama a addini, amma da sharaɗi in khala an kulli ma'siya, in har maulidin ya kuɓuta, ya tsira, ya barranta daga kowane irin sabon. To dan bai kuɓuta ba daga sabon Allah ba, ya tashi daga bid'a makaruhiya ya koma bid'a muharrama. Mun gane ko? Bisa istilahi na shi mujaddadi da malamin shi Ibn al-Hajj da Imam al-Qarafi da kuma abin nan Sultanul Ulama, daman su ne malamai huɗu wanda suka shahara a duniya da suka kakkasa bid'a zuwa ga cewa akwai makaruhiya, akwai mustahabbiya, akwai abin nan mubaha, sannan akwai da take muharrama. Gabanin su ba Taɓa samun wani malami ne kawai kullu bid'atin dalala, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mun karanta maganar Iyasi a nan littafin shi Kitabu Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam. Yace biɗa ba wani kashi ce ga kaza kaza, ce kullu bid'atin dalala, yadda ma'aikin Allah ya faɗa kuma malaman hadisi da Qur'ani suka tabbatar cewa duk wanda ya ce ga kaza biɗa, ga mai kaza, ga mai kaza, ya ce Allah ya kawo mana da shi. Mun karanta. To a istilahi bisa su fahimtar mujaddadi, kaga tun yawa suna farko ya kawo ce to in maulidi ya kuɓuta daga kowane irin sabo Allah, babu haramci ko guda, zikiri ɗaya ake sai da ruwa abinci a ci, ya ce to biɗa ce a kyama. In akwai wani sabon Allah cikin taron maulidi, mi zai zama? Sai kuma biɗa muharrama. Da mu shi ne ka son mu gane bisa mi yadda mujaddadi da malamai ne suka kakkasa biɗa su kamar duka da banda su duk duniya kullu bid'atin kawai. Okay, Allah ya malam, maulidi biɗa ne? Eh. To ko an aikata haramun wurin, ko an yi ƙari akan zikiri da cin abinci, ko ba a yi ƙari ba, kawai biɗa. Wace iri kuma mu ba mun gane ne sosai. To ka tayi ba mu ce wannan ba, wanga ɗaya ya ishe a ce ma dai biɗa ce makaruhiya. Da an ce ma abu biɗa ne, kenan babu ne, babu shi a wanda shi Usman da wani kenan kuma bakadire yadda suke faɗa, ba cikin kadiriya ya kare, cikin ta da ya taso, amma bai kare a kadiriya. In ko kana so ka ga ya wasu kai da shi ka san ba ku tare ko maulidi ka kan mujaddadi ka ya ce biɗa a ba wani. Yau mun so can da wani kowa kai muna ce wanda kai maulidi da su mutu. To shi Usman da kai ba bai su annabi. Don gashi na ce biɗa ce makaruhiya da sharadi ba in ba a sabon Allah ko da ran maulidi ji mujaddadi. In akwai sabon Allah wurin maulidi, biɗa ce muharrama a wurin mujaddadin ma. Maulidi bai kuɓuta daga zama washi biɗa ba. Mujaddadi bai ce maulidi sunna bane, bai ce mustahabi bane, bai ce so annabi bane, ya ce biɗa ce makaruhiya in babu sabon Allah ko da ce. An ne kirkiro a addini don babu shi asali. Yanzu za su gare ka kace kai ta to ai to ai ka kai ta. In kana da inda mujaddadi ya ce biɗa makaruh abin nan maulidi mustahabi ne, ka kawo. In kana da tarihi inda Shehu Usman dan Fodio ya taɓa maulidi, ka kawo. In ka bani ce ka wala za mu yi maulidi masallacin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, za mu yi maulidi masallacin. Ka ce ka kawo. A kai ka kawo. Haka aka ce wani ya kula wani gidan rediyo, wani malami yana taban kaura a yin maulidi kaza na ruwa. Ya ce Allah ya malam tambaya ta, shi Usman dan Fodio ya taɓa maulidi? Ya ce to ai ce a'a, a bani amsa tukun kamin a wuce. Ya taɓa maulidi? Ya ce bai taɓa bai ce alhamdulillah, kawai kashe ba. Kowa na ji ne cikin gidan. Ya ce a'a, mujaddadi bai taɓa maulidi. Shi kenan bayanin da zai ci gaba da kawa sai kawai mai tambaya kashe daman shi ka san kawai duniya jama'a su sani. Ba ta kawai kakka tsaya da lokacin suna maulidin shi Usman dan Fodiyo kirkira su kai, mujaddadi bai taɓa maulidi. Allah ya tsare. To kaji ba littafin ɗan wahabiyya ba. Yanzu da Abdulwahab ne sa ce wahabiyanci ne, mujaddadi ya faɗa. To mu ƙara wakila sai yanzu kaga mun ƙara magana malam ko sai ce maka wakila, wasu malamai sun ce inna sawaba anna amal al-mawlid ash-sharif an-nabawi min al-bid'i al-hasanati al-mandubati, shi ma idza fara an kulli ma'siya. Kaga insafi, kaga adalci na ilimi na malaman Allah. Kaga shi ya gaya maka matsayi ne fahimta ce, ce maka biɗa ce abin kyama in babu sabon Allah ko kenan in sabon Allah ya shigo cikin maulidi, to maulidi ya yi ne ya haramta. To ya kare ma magana ta yi don ka sani ya san akwai malaman da ka ce ana sai ya ce maka an ce. Yanzu ya kare ta shi zai kawo mata wasu don ya ma adalci, kai ya baki a cewa mujaddadi ne ya ce kaza, ai malam wani ya ce kaza, malam sai ya ce maka an ce, zai kawo ma abin da kake son ka kawo. Allah shi an ka jera ma an ka kare daga ƙarshe sai ka ga ya za. Sai ce to an ce inna sawaba, abin da addaidai, anna amalal maulidi sharifin nabawi, lallai aikata maulidin annabi mai daraja, Min al-bid'il hasana, yana daga cikin bid'o'i masu kyawu, al-manduba, waɗanda ake son a yi, amma idza khala an kulli ma'siya, idan maulidin ya kuɓuta daga dukkanin sabon Allah. Duk da malaman da suka ce bid'a ce mustahabbiya ko bid'a ce hasana sun sami sharadi, kaji mujaddadi ya kawo maganar su, sun sa sharadi in maulidin ya kuɓuta daga dukkan wani sabon Allah. Su ma da suka ce bid'a ce mai kyawu ana son a yi, idan a maulidi akwai sabon Allah ciki, shi ke da ya tashi daga zamowa bid'a mai kyau wanda ake son a ya koma bid'a wace iri? Muharram. To ka faɗa wannan. Ina na kaga ana maulidi ba a sabon Allah? Sai ka ga maulidi wani na aka yi babu sabon Allah. Ba ma ƙananan zunubai, manya-manyan zunubai. Kai ta batun manyan-manyan zunubai, har kafirci ana yi wurin maulidi. A wani mun kawai ba na wani ana nan zuwa. Ka rugo da gudu yanzu ka ce, ai mun ka sai gashi nan ana karatu mun nan zuwa. A yi zunubi ƙarami, a yi babba, a yi kafirci wurin aikin maulidi. Saboda mi? Baituttuka ake karanta wurin maulidi wanda ake ba shehinne matsayin annabi da Allah. A ba annabin Allah matsayin Allah. Sun sani, mun sani. Akwai ire-iren baituttukan cikin Alburda da suke rera. Akwai abin nan, akwai cikin Ishiriniya. Sannan akwai cikin diwani Shehu Usman, abin nan, Sheikh Ibrahim Inyas. Akwai baituttukan da ake rera da ire-iren littattafai na waƙe wanda ake ba waliyai da shehinnai matsayin annabi da Allah, a ba annabi matsayin Allah. Kaga ai ba san gama ba, ya ce an mai da manzon Allah dan aikin Allah ya zama Allah, ai ba san gama cewa kafirci ne. Mista Kiristoci sun kaza kafirai sun mai da Annabi Isa ne Allah. Yana da cikin abin da ya kafirce Yahudawa, sun ce Uzairu dan Allah ne. Ka gani? To sannan daga cikin kafircin da ake wuri shine karyata Allah madaukakin sarki da karyata manzon shi. Saboda wannan sananne ne ga kowa, kai ta mutum kai da musulmi ko kahiri ya san in an mutu ba ne ba dawo. Babu wata duniya ta kowanne mutane wanda aka ce ma wai in mutum ya mutu yana tasowa ya taho, babu. Amma wurin maulidi ana cewa manzon Allah yana halartowa. Ana cewa manzon Allah yana halartowa. Waɗanda suka kai wuri ga abin, kujerun da ake aje ma manyan malamai, ana aje kujerar manzon Allah, ana barin teburi ne, ana aza manzon Allah drinks ne, su Five Alive, su Executive, su menene, duk ana aza. Don haka in dare ya tsala ana rera baitutuka can, sai kaga amini, sai a ce a tashi, a tashi, ya iso. Wa ya iso? Ma'aikin Allah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Kuma Allah ya faɗa, ya ce ya riga ya wajabta maka ne duk wanda ya mutu ya so bai komawa sai ranar tashin kiyama. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Ku kuma yanzu sai kun ka ce manzon Allah da ya rasu yana tasowa ya zo inda ake maulidi. Har ma ga abincin da yake ci, ga abincin da yake sha kuma azaba. Ƙaryar banza da yau. To ya aka yi kuma ga drinks sai sun rabu ba? Ka gani? Wannan duk rikita ma jahilai hankali ne da wanda ya mai da kai ne san. To cewa manzon Allah na tasowa bayan ya rasu, kuma jibi in ka taimaka ka ce ka tahi masallacin Annabi, rauda ce, ka ziyarci kabari ne, kuma ka dawo nan cikin gari ana bin ka don ka haɗa mutane da Allah, ka ce manzon Allah ya taho. Yana tahowa nan ka tahi Makka, aka je Madina, har kai mai sallama a kabari ne. Me ya manufar sallama da kai kabari ne da yi salati da kai? Me ake nufi da wannan? Ya rasu yana cikin kabari, kuma ka dawo yanzu ka gidanka ka ce manzon Allah ya iso. Ha, Allah ji kamar Allah. Wanga abin kunya ne kana malami kana ƙarya. Abin kunya ne da sunan malanci mutum yana ƙarya. Musulmi na gari kawai, game garin musulmi, abin kunya ne gare shi a shirye shi da ƙarya. Bale malam a addini, illa ce, ba daidai ba ne. Allah ya tsare. To wannan yana daga cikin misalai ne na ba mu na abubuwan da suke aukuwa wurin maulidi wanda suke kafirci. Suna daga ciki.
Shi sabon Allah kaga hilimomi ba sai an gaya ma mata tsirara su suke fita a yi ta raye-raye, a yi ta kiɗe-kiɗe, ranar da aka yi kan titi cikin gari menene, sauran samari 'yan daga su sha daga, masu shan kodin su sha kodin, a yi caji, a yi duk abin da ake yi. Ka gani? Sannan bayan haka nan ga rungume-rungume taɓin matan mutane da 'yan mata da zaura da matan aure, ka faɗa ma kowa. Mu shaida muke, ni garinmu an ka kama mutane ana maulidi suna zina, 'yan banga sun ka kama su. Gefe suna zina da 'yan mata da zaura da matan aure. Daga can da an ka gaya muƙaddami ya rubuce don Allah a tuha musu asiri, ba a koma ka a kai matsala police station ko kotu, saboda in wagga ta faru an samu matsala. Ba za a samu matsala ko don sannan ina gani da wani ya ci musu. Ya ce don Allah a tuha musu asiri, ba a koma, don Allah a tuha musu asiri, ba a koma. Haka ake yi. Kasan da Kabiru Gombe fiye da shekaru nawa ya yawata ko'ina da ya ce wurin maulidi za a ga budurwa ta daga ta ce masoyi annabi ya runguma, har ya ce ya wuta zai rungume ki. Haka suke yi, ya faɗa haka kalubalance su, ya ce eh akwai wani mai ganin ƙarya ne a kashi kotu, haka wanda kashi kotu. Haka suke yi. To bidiyoyi na nan hannu inda ake rawa ana runguma ana komi, suna nan hannun mu yanzu haka. Suna komi don annabi a duka, don annabi a zuwa, don annabi a kwanta, don sai a miƙe. Kowace ta zube, kowa ya zube. Ai ba sai an gaya ma. A ce kawai an haɗe wani wuri shinkafa da wake, maza da mata, shinkafa da wake. Tun 12n dare sai ai as-salatu khairun minan nawm sannan a koma gida. Ai ba sai an gaya ma komai ake. Wallahi ƙarya ce. Ita batun maulidi ko wa'azin ƙasa, wa'azi ba a cewa an je an shinkafa da wake maza da mata a ce kuma tindawo. Ƙarya ne wallahi. Ba a yi, dole a samu matsala. Don shi kaga ahli sunna duk wa'azin da ake ba za a ba ka ganin mata, sai dai ka ga maza, sai dai da safe ne. Amma za a yi wa'azin ƙasa wanda za a yi tun bayan isha'i har ƙarfe 1 ko ƙarfe 2. In ka ga mace da mijinta take suna cikin mota, ko shi da su sun mutu mota sun samu yi sun zauna. Amma dai ba shinkafa da wake da aka yi maulidi. Wata ta tashi daga ƙauyen su ta je babban, ta je local government headquarter ɗin su. Wata ta taso daga can local government ta zo state headquarter. Ya aka yi maulidi za su sai sun yi kwana 3. Ana ta taɓa ke tebur. Kaga wannan yana ce. Ko munan Allah ya ji kan ya mai sarauta da yake suna. Uban ƙasa, Allah ya ji kan shi. Wasu shekaru da aka yi karatu akan maulidi ne sai ya gaya musu ya ce ka a sake haɗuwa maza da, ka a sake maza da mata. Don me haka ne suke? Nan ma nan a kalan bainar. Muna nan muna karatu. Wata shekara da mun ka fara magana akan maulidi, muka yi abin nan muhadara akan maulidi mai zaman kanta. Ya ce to da yau a waɗa mu jagorori ka a sake maulidi a maza da mata. Wanda sun nuna musu akai sun annabi. Ana ganin su malam ne, jama'a masu kuɗi da masu mulki da iyaye da maza da mata da kowa ana bin su. Su kuwa abin da suke nufi da ya ji bayanai ya gano, oh, ashe su malama ne makaryata na. Ya ce da yau ba a sake haɗuwa maza da mata, sai dai maza su yi nasu gefe daban, mata su yi nasu daban. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya gafarta mishi. Nan cikin kalan bana ba ku gani. Kamin haka nama shinkafa da wake yake. Sai wannan ba na sabon na kuma maulidi. Ba sai an gaya ba. Casun da ake yanzu wajen maulidi ko wurin bikin aure ba a yi shi. Ko wurin bikin aure ba a yi, kuma ba bikin auren musulmi ba, bikin aure ma na kiristoci ba a irin casun da ake wurin maulidi. Wannan sananne ne ga kowa, social media ana nan, ka Facebook dina na da lokacin maulidi za ka ta gani ga su. Ga shauki na manzon Allah, Michael Jackson na manzon Allah, ɗan ƙwairon manzon Allah, kaza, Wizin manzon Allah, kowa na Michael Jackson na manzon Allah, Wizin manzon Allah, shauki na manzon Allah, za ka ta gani waɗanda sun biyo, kuma za ka ga irin kiɗa ake yi na Wizi, irin waƙa ana wani shauki, wani wayan ga wasu annabi. Ha, abin da manzon Allah ya faɗa shi, kiɗi da waƙa, abin da annabi ya haramta. Wannan su ne misalai na saƙon Allah da kafircin da ake wurin maulidi. Wanda ka ganin ƙarya na, irin yau muke karatu, in ya zo sauran ruwan wulan da sun ka rage za mu zo da su.
Wanda duka ganin ƙarya na, to ya taho ko ya kira mu duk inda zai kira mu, za mu tafi. Ruwan bular da suka rage za mu zube masu gaban alƙali ko gaban uban ƙasa ko gaban wane ne, za mu zuba masu. Allah ya tsare kuma Allah ya tsare. Kaji mujaddadi saboda insafi na ilimi ya ce to wasu sun ce yin maulidi sunna ce, abin nan biɗa ce mai kyawu kuma wanda ake son a yi, amma da sharadi idan fala an kulle ma'asiya. Kaga dai da mujaddadi da ya ce gaba ɗaya bai ce maulidi sunna ce, abin nan biɗa ce mai kyau ba, ko mustahabiya ce, abin ce abin kyama. Da waɗanda suka ce mai kyau ce kuma ana son a yi, duka sun ce in ya kuɓuta da mai daga sabon Allah. To ya kasa kubutuwa daga sabon Allah. Ga ƙari. Malam ya ce wa amma ma ya abin nan wa amma ma ya atadu nasu fi hada zaman fi zalik. Yace amma abinda mutane suka saba da shi, abinda mutane suka al'adanta shine ma ya atadu, daga al'adatu ne, ma ya atadu nas fi hada zaman. Amma abinda mutane suka al'adanta a wannan zamani, amma abinda mutane suka saba da shi a wannan zamani, wannan zamani sanda mujaddadi yake rayuwa sama da shekara 200. Fi zalika, a cikin yin maulidi na min ikhtilatur rijali wan nisa, na cakuduwar maza da mata, yace fa ma'azallah an yaqula ahadun bi jawazi. Yace Allah ya tsare wani ya ce irin wannan maulidi ya halatta. Kaji shehi, kana shi irin wanda kuka yanzu? Mujaddadi yace Allah ya tsare a samu wai wani ya ce irin wannan maulidi ya halatta. Mujaddadi da kana da reda kaga su shehi a da san kashi gaban ka kawo bulala dozin guda. A su suna nan suna cewa ana yi. Ka gani? Yanzu mujaddadi ya ce amma wanda an ka saba a yanzu tun zamani ne ba haɗuwar maza da mata irin wanda aka yanzu ba. Ya ce to fa ma'azallah, Allah ya tsare an ya kula ahadun bi jawazi, wani cikin malamai ko gaba garin musulmai ya ce wai ya halatta irin nan maulidi. Mujaddadi ya ce Allah ya tsare. Allah ya tsare. To gaji magana. Wannan maganar mujaddadi ke da Shehu Usman Dan Fodio. Yaya yara da ake sa kuna zagayawa kuna muna kowa bakin masallaci, duk wanda bai kaza bai son annabi. Mujaddadi ma Shehu Usman Dan Fodio ke dan bai son annabi, sai ku yawo ga gari ku ce Shehu Usman bai son annabi, bakin manzon Allah. A ko ku san abin da ake ba, bari ku saurari karatu. Su waɗanda suka turo sun san abin da ake a rediyo yake. Ga mujaddadi ya ce biɗa ce. Ka gaya muna shehi inda gaske malami kake kuma ilimi ne kake yi aikin maulidi. Faɗa muna inda mujaddidi ya ce maulidi sun annabi. Ka faɗa, wallahi za mu yi maulidi. Wallahi nan masallacin da sai mu yi. Ka faɗa da gaske shehi, da gaske muƙaddami, inda gaske akan ilimi kake muƙaddami, ka faɗi inda Shehu Usman Dan Fodio ya ce maulidi son manzon Allah ne. Ka faɗa mana. Ba shi ya so annabi. Nan shekarar da ta wuce mun yi muhadara shi ma akan ne maulidi. Mun tuna maka abinda asun annabi abubuwa 22 ne da malamai da duniya ta shaida zaman su malamai suka faɗa. Ka yawata tsakanin Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari, abin nan da Umdatul Qari, sharhin Sahih Bukhari na Al-Hafizul Aini, da Ashafa ta Al-Qadi Iyad. Ka je ka yawata tsakanin waɗannan manyan littafai, ka ga abin da suka faɗa ne Yesu manzon Allah. Ka ga dambalar da kake yi, an kawo ɗaya daga ciki na cewa su annabi ne. Mutane na bin ku suna ganin ku malamai za ku haɗa su da Allah, kuna dambarar su, kuna yaudarar su, sannan kuna sa su cikin bata. Ya kamata alal akalla in nan an shi abin ka na canye, ka an shi abin mutum ka canye ka lashe, to ka aza shi hanya mai kyau. Kaga dai bai tashi tuta babu, amma ka laƙume, ka lalata mu, kuma ka kaɗa mu cikin bata. Haba, wannan cin amana ta yawa. To shi ake ba. Ka ji matsala karatu yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, ka ga shi ya ɗin kuma su ka sama shekara wajen nawa, mun shekara 2 muna karatu. Da aka kawo abu kaza muka ce bidiya ce kaza ne. To yau ga mu cikin mujaddadi su dun. Ka gaya musu yanzu ka ce shi ne su manzon Allah. Ko ka ce ai mujaddadi ba malami na ba, faɗa musu mukaddami, faɗa musu shi ce ba mu bai san karatu ba ne, ka ce musu mujaddadi bai gane ba. Ka gaya musu haka ne. Ko ka ce a mujaddadi na wahabiyya ne. Ko ka ce dai izala.
Zai yi ba. Kai, maulidi malam ba su annabi ba ne. Maulidi ba addinin musulunci ba ne, biɗa ce. Ka ji kawai abin kowa ya kashe kunne ne ya ji ga abin da mujaddadi ya faɗa. Ba wani dodokin da ta taso. Duk wani shehi, wani mukaddami da ya tashi son annabi kaza ce shi na cikin wannan. Mun ji wani yaro ya yi karatu cikin wani littafin mujaddadi. Mu ma don Allah ka kawo mana maganar mujaddadi inda ya ce maulidi son annabi. Ku yi mai haka, ku zagaye mukaddami. Ku gani in bayani zai hito, in ya ce to a jira shi, ya ce mun baka wata 12 shekara ta gaba, bai dawo wannan a ƙara. To sai mu daga. Malam ya ce fil madkhal, magana ta zo a littafin madkhal. Kaga yana yawa a zamanin mujaddadi ya faɗa, su ma malamai ne da iyaye da kakanni da masu maulidi su ce kawai wannan ai yaron ne shi ke kira abin ne, sai ce a kai kuma ba ilimi na wannan karatu na yi ba ni nake kira ba, ka ta yi littafin madkhal. Kunnuwa ya faɗa mana yanzu ga jaki nan. Ya ce magana ta zo a littafin madkhal. A Ibn al-Hajj ke cewa wa min jumlati ma ahdathahu, abin nan ahdathu min al-bid'a, i'tiqaduhum anna min akbar al-ibadat wa idhar ash-sha'air ma yaf'alunahu fi shahr Rabi' al-awwal min al-mawlid, wa qad ihtawa dhalika ala bid'in wa muharramat. To sai mu kula, sai ka kama i'tiqaduhum, shi za ka kama i'tiqaduhum anna ma yaf'alunahu fi shahri Rabi'il Awwal min al-mawlid, su za ka caka mai i'tiqaduhum, ƙudurin zuciyarsu, aqidunsu, anna, sai ka tsallako ka ce ma yaf'alunahu fi shahri Rabi'il Awwal min al-mawlid, ƙudurin zuciyarsu na cewa abin da suke aikatawa a cikin watan Rabi'ul Awwal na maulidi. Sai ka koma min akbarin ibadat, cewa wai yana daga cikin manya-manyan ibadodi, wa izhar sha'air, da bayyanar da alamomi na son manzon Allah. Sai ka dawo ƙasa, qad ihtawa zalika ala bid'in muharrama. Ibn al-Hajj ya ce hakika wannan taron qad ihtawa zalika, zalika yana koma ga taron maulidi. Qad ihtawa zalika, sai ka ce wa zalika, taron maulidin nan, qad ihtawa, hakika ya tattara, ya haɗu, ala bid'in wa muharramat, akan bid'o'i da haramtattun abubuwa. Kaji duka ina littafin mujaddadi. Mujaddadi yana jin magana daidai ce, ilimi ce, shi yasa ya kusa littafin. Shi yasa da yayi magana ce mutane biɗa ce abin kyama a addini, amma su sun ce kaza, kamar ka ce mujaddadi a'a maya biɗa ko iyayen kakannin ka da ya sai ce maka a'a, ga ilimi daga Ibn al-Hajj. Bai haɗu da Ibn al-Hajj ba, malamin shi ba ne da ya karatu, malami ne na ɗaukowa daga littafin shi, ba su haɗu ba, ko ta zara nisa tsakanin su. Kaji abin da Ibn al-Hajj ya faɗa. Madakal na nan wajen iyayen malamai, duk malamin da ake sunan malami na zaure, littafin madakal yana na hannun shi. Akwai mai mujalladi guda, akwai mai mujalladai biyu manya mai da kun ka ga Dalilin Jami' ɗin nan, littafin da aka haɗa matuna na tauhidi, Dalilin Jami', to girma ne iri ne guda biyu. Ibn abin nan madakal haka ne mai mujalladai biyu, mai gudan shi kan gudan wani iri. Ko ka ce kasuwa, madakal na Ibn al-Hajj yana nan. Allah ya sani. To kaji abin da Ibn Hajj ya faɗa shine malam ya ɗauko ya kawo, ce ba sha faru ba, ba kira ba, abin ilimi a je ki gaba. Ga ƙari. Wa fihi aidan, a cikin madakal ne har wa yau, Ibn al-Hajj yake cewa fa yanbaghi idza dakhala hadha ash-shahr al-karim, ya dace, ya kamata idan wannan wata mai karamci ya tsaya. Mun da wasu ba a cewa in wata ya shigo, gwaranci ne da Hausa. Idan wannan wata mai karamci ya tsaya, wani wata? Rabi'ul Awwal. Yace to ya kamata an yi karrama wa yu'azzama wa yuhtarama al-ihtiram al-la'iq. To ya dace an yukarram, a karrama wannan wata ne, wa yu'azzam, a girmama shi, wa yuhtaram, kuma a kimanta shi, a darajanta watan, Al-ihtiram al-la'iq, darajantawa wadda ta dace da wata. Darajantawa da ta yi ta dace. Kamar ka ce malam, to kamar yaya? Ya ce wa zalika bil ittiba'i da sallallahu alaihi wasallam. Wannan girmamawa ko da darajantawa da kimantawa wanda ya dace da watan shine biyar ma'aikin Allah tsira da amincin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ya bi za ka bi shari'a da ya zo da ita da sunan shi. Ya baka misali, ya ce fi kaunihi alaihi salatu wassalam, abin nan a cikin kasancewa shi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kana ya hussul awqatan fadila bi ziyadati fi'ilil birri. Ya kasance yana keɓance wasu lokuta masu falala da ƙari ga aikata ayyukan da'a ga Allah a cikinsu. Wa kasratil khairat, da kuma yawaita ayyukan alkhairi. Kaji abin da annabi ke yi? To Ibnu al-Hajj ya ce to haka kamata. In wancan Rabiul Awwal ya tsaya, ya ce ba maulidi nake yi. In annabi zaka koyi shi, annabi abin da yake duk wani lokacin da ya san yana da kima, yana da tsada, to yawaita ibada yake da kuma ayyukan alkhairi. To in haka ne an ji watan Rabiul Awwal, eh an ji. To in ya zo Ibnu al-Hajj ya ce to ka yawaita ibada, ka yawaita ibada kuma ka yi ta alkhairi. Ba biɗa za ka kirkiro wasa. Baka ga annabin ba tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, azumin nafilan da yake yi ranar Litinin, da aka tambaye shi ya ce yana yi ne domin gode ma Allah, domin ranar Litinin aka haife shi. Yaya kai kuma maulidi a cashe a cika cikin maulidi kamata kai abin nan, azumi kamata kai, ba maulidi kamata. Hadisi ingantacce na Aisha yana nan Bukhari da Muslim. Don me kake azumi ranar Litinin? Ce rana ce da aka haife ni, kuma rana ce da aka aiko ni da annabta. A ranar Litinin ne manzanci ya zo gare ni. Ce to ina azumi a ranar Litinin saboda me? Gode ma Allah da wannan falala ne. To inda gaske kake yi, shi annabi ranar in ta zo ba ma shekara a sati, to azumi za ka yi ba. Kana ji muka da ni ko shi kana ji? Azumi ya ke shi a sunna. Wa ya faɗa? Ibn al-Hajj. Maganar na nan cikin Ihya Sunna ta Mujaddad ta baban kakannin mu. Shi abin da ake yi. Ka gani? Ita ko Alhamis ya ce to rana ce da ake kai ayyukan bayi na sati. Ya ce don haka ina azumi ran Alhamis don yana son ko da za a kai aiki ne na sati wurin Allah ya zama akwai azumi ciki. Don azumi ibada ce. Babbar ibada ce. Allah ya tsare. To ka ji abin da Ibn Hajj ya ƙara faɗi magana ta. To ga magana mujaddadi ta uku, ya ce fa in qulta.